Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji manyan magoya bayan jam'iyyu sun fara bayyana ra'ayoyinsu kan raɗe-raɗe da yake yawo cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma APC kafin zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Rahotanni na nuna cewa tsohon gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP a 2023, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na shirin komawa APC. Farkon 2025, Musa Ilyasu Kwankwaso ya bayyana cewa Rabi'u Kwankwaso na neman haɗin gwiwan shugaba Tinubu domin ƙarfafa gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Tsohon hadimin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa za su yi maraba da Rabi'u Musa Kwankwaso idan ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Sai dai tun a watan Janairu Daily Trust ta wallafa cewa jam'iyyar NNPP ta Kano ta musanta wannan raɗe-raɗen. Tsohon mai taimakawa shugaba Buhari Bashir Ahmed ya bayyana cewa APC za ta yi maraba da Kwankwaso idan har ya dawo. Bashir ya ce za mu yi maraba da Sanata Kwankwaso da mutanensa cikin jam'iyyar mu ta APC. Tun da aka fara raɗe-raɗen a watan Janairu, shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano Hashim Dungurawa ya bayyana cewa babu wani jigo da ke shirin komawa APC. Ya ce gwamnanmu yana aiki kuma shine gwamna mafi kwarewa a Najeriya a yanzu. Me za mu ce idan muka bar NNPP muka koma APC? Dangane da kalaman Musa Ilyasu Kwankwaso da ya ce Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma APC, Dungurawa ya ce raɗe-raɗe ne kawai da ke neman tada zaune tsaye a siyasar jihar Kano. A yanzu haka dai ana saurari ko jam'iyyar NNPP za ta yi magana kan raɗe-raɗen da ke yawo a shafukan sada zumunta game da sauya shekar Kwankwaso. A wani hannu kuma ku ji sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a majalisar dattawa Ali Ndume ya bayyana irin barnan da 'yan ta'addan Boko Haram suka yi a Borno. Sanata Ali Ndume ya bayyana cewa mayaƙan Boko Haram sun ƙwace ƙananan hukumomi uku a jihar sakamakon sake dawowar hare-hare da suka kai wa 'yan yankin arewa maso gabas. Daily Trust ta ce Sanata Ndume ya bayyana hakan ne yayin wata hira da 'yan jarida a Abuja a ƙarshen mako. Ya kuma bayyana cewa al'umman jihar Borno sun fuskanci hare-hare guda 252 tun daga watan Nuwamba zuwa yanzu. Sanatan ya bayyana cewa a cikin waɗannan lokuta sojoji 100 da fararen hula sama da 200 ne suka mutu, inda ya bayyana damuwarsa kan yadda kashe-kashen Boko Haram ke sake dawowa duk da ƙoƙarin da sojoji ke yi domin shawo kan matsalan. Ndume ya ce sake dawowar rikici a jihar Borno ne ya sa sanatoci uku na jihar, Gwamna Babagana Zulum da wasu 'yan majalisar wakilai suka gana da shugabannin tsaro domin nemo mafita kan hare-haren 'yan ta'addan. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.